Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 17 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halib nake karanto muku. Da ƙyar mama ta danne nata hawayen ta ce, ki je, ba aure ba Afnan, Allah ya bada sa'a. Haba maman su, ki saka mata albarka mana, sai ki ga auren yayi albarka. Ba ku san rabo ba ko? Hajiya, yanzu kan ba an riga an ɗaura ba, muna mata fatan samun farin cikin da take ganin ta yi wa kanta. Daga haka ta miƙe ta koma cikin ɗaki, sai ta fashe da kuka sosai. Haka suka fice daga gidan, Afnan na wani irin kuka. Gidan mahaifiyar Tahir ɗin suka fara zuwa, kada ran kada an ta amshe su, tana hakince a kan kujera. ‘Yan uwan shi mata zagaye da ita, sai matar shi. Daga nan suka nufi gidanta da ita, gida ne mai kyau kan komai akwai. Sun jima sosai har la'asar kan kowa ya kama gaban shi. Nuwaira ta ja hannun Jawahir suka fice suna cike da farin cikin. Hajiya ce ƙarshen tafiya aka bar Afnan da rayuwar da ta zaɓa, gidan masu kuɗi da sanyin AC da take ɗoki. Kwance kawai yake dafe da kanshi da yake wani irin mugun sara mishi. Daga jiya zuwa ya har ya sauya kamanni. Duk wanda zai mishi kallo ko da na fisha ne zai fahimci yana mugun cikin damuwa. Sai dai kawai ƙarfin hali yake ƙoƙarin ganin yana yi. Aliyu, ko za mu nemi likita ya zo gida ya duba ka tunda baka son zuwa asibiti? Jabir ya faɗa sanda ya fara ɗan rawar sanyi. Bai iya yin magana ba daidai mahaifiyar Jabir ɗin ta shigo ɗakin tana magana auren da aka ce Afnan ta yi. A lokacin numfashi yana nema yake ya rasa. Duk da ya sani, sai dai kwata-kwata baya son ji. Ko sunan baya so ya ji an ambata, shi yasa ko da kawu ya kira shi ya ƙi zuwa. Ƙarshe ma kashe wayar shi yayi. Ya subhanallah, Jabir, Aliyu na cikin wannan halin kana zaune kana kallon shi? Wallahi ya ƙi yarda mu tafi asibiti Hajiya. Zuwa ce ta taɓa jikin shi da ke ɗauke da zafi rau, ko buɗe idanuwa baya iya yi. Yanzu sai ya amince za ku tafi a wannan halin? Maza maza kama shi ya tashi. Tashi ya riƙe shi da ƙyar zuwa mota. Ko kan su isa asibiti kamar wasa Aliyu ya fice daga hayyacin shi. Emergency aka yi da shi sosai, Jabir ya tausaya mishi. Sai yake jin kamar ya taya shi da kuka. Sai dai kuka ba zai zama magani ba, sai addu'a. Allah ya sassauta mishi. Likitoci sun fi awanni 5 a kan shi, duk da yana so ya je ya ɗauko mama, sai dai baya son tafiya ya bar Aliyu. Ganin jimawar likitocin sai ya ƙara tsorata shi. Kar Aliyu ya jefa kanshi cikin mummunan yanayi. Wayar shi da ya fara ringing ne ya fiddo, ganin mama ya sa ya ɗaga, sai ya ji muryar kawu. Jabir, kuna tare da Aliyu? Tun safe nake kiran shi ya ƙi zuwa, daga baya ma ya kashe wayar shi. Ina ta zaman jira, gashi ban tafi ba kuma gashi bai dawo ba. A hankali ya ce, kawu, muna tare, sai dai muna asibiti. Ko wanda yake kan shi bai sani ba, tunda muka zo har yanzu likitoci ba su fito ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga mu nan zuwa. Yana kaiwa nan ya kashe. Mama daga baki ɗaya fuskarta ta sauya saboda kuka da tausayin wannan rayuwa da suka faɗa. In ta tuna yadda suka ɗauko rayuwarsu gwanin burgewa, kuma hakan ya zo ya kasance, kuma hakan ta zo ta kasance, sai ta ji sabon kuka na zo mata. Salatin kawu ya sa ta miƙe tsaye, kawu lafiya? Aliyu ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta bi bayan saboda akwai hijabi a jikinta. Gidan suka rufe suka wuce asibiti. Isowarsa asibiti, fitowar likitocin. Faɗa babban ya dinga yi yanda suka bari damuwa ta yi mishi yawa, bayan hawan jini har zuciyar shi na nema ta kumbura. Ba su san illar hakan ba ko? Idan da a faɗuwa yayi babu abin da ba zai faru ba. Haƙuri suka ba shi cike da tsananin tausayin Aliyu, suna Allah wadai da hali irin na Afnan. Jijjiga ƙafa take a falon a hakince, kana ganin ta kaga uwar masifa. Daga yanda take ta yatsuna fuska lokaci zuwa lokaci sai ta saki ƙofa. Za ka tabbatar da hakan. Tun ɗazu ta nake danna mashi kira, kuma jira take ya iso ta ji ba'asin wannan gayyar tsiyar da ya kwaso. Ga yayyin shi da ƙannen shi na ta ƙara zuga ta, suna rura wutar masifar da ke cinta. Ita dai matar tashi bata ce komai ba saboda tsoro take ma yanzu haka ya zo ya same ta a falon.
Cewa zai yi da haɗin bakinta aka zige Hajiyar tasu. Bata sauke tunaninta ba sai ga sallamar shi. Sanye da farar shadda sai ƙyalli yake, bakin nan ya ƙi rufuwa. Yana shigowa ganin yanayin Hajiya ya fara daidaita kanshi. Barka da dare Hajiya. Za ka yi min barka ai Tahir, eh dole ka yi min barka bayan ka gama da mu. Ka tozarta ni a idon duniya, ka wulaƙanta zuri'ata. Ka je ka kwaso wannan 'yar gidan matsiyatar. 'Yan mitsitsiyar yarinya da ban ga abin da za ta fi Zulfa'u da shi ba. Yarinyar da ƙila an gaji da ita ne ma aka sallama maka ita a ƙasƙance, ba kayan ɗaki, babu gara. Kai kuma da yake kai ne shaka tafi traveling agency shine ka je ka kwaso ta ko? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Yayar shi ce ta ce, Hajiya, kin ga gidan da ya kama mata da kayan ɗaki? Ni na ce ko dai asirce shi tai. Har fa cewa kawu yake yi zai kira shago a haɗa mata lefe. Ƙarya ne wallahi, ƙaryarta ta sha ƙarya. Tahir, a daren nan ba sai gobe ba ina so ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka. Duk abin da za ku yi ku yi shi a idon Zulfa'u. Wancan gidan ka sakar musu kayan su, in kuma ba isa da kai ba ne sai ka ce, sai na ji me za ka ce. Kayan lefe kuwa ko da wasa na ji ka haɗa mata wallahi ban yafe ba. Idan suna son kayan lefe su kawo gara su kuma turo mata kayan ɗaki. In ban da jarabar namiji me aka yi aka yi wannan ƙwailar? Fari ne ko me ya ruɗe ka? Ina jin dai farin ne da kyan. Kanshi na ƙasa tana ta dira masifarta. Ya rasa ma me zai ce, wannan shi bai san ma me ta inda zai ɓullo da magana. Tana gama bala'in ta juya kan Zulfa'u. Ta ce mata ko kallon banza suka yi mata daga ita har shi ta faɗa mata sai ta yi tattaki ta je gidan ta saɓa musu kamanni. Ka tashi ka je, ka kwaso ta ka dawo da ita inda na ce, ko sai na tashi na tafi da kaina. Amma Hajiya, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh lallai sai na tashi tsaye da gaske asirce kaɗin ta kenan. Da ni zaka ja ina zance, ina magana kana magana? Allah ya huci zuciyarki, yanzu zan je. Ya miƙe ya fita. Kai kai dakata dakata, bari ma ke Raliya, maza ɗauki siya ku je ku kwaso ta daga ita sai kayan jikinta, ku rufe gidan ku kawo min kiɗin nan, ina jiran ku a nan. Ficewa suka yi, ita kuwa ta ci gaba da dira masifa. Dan daga gani irin dangin masifa ne. Sai fada take tana wani irin aure ne wannan na ƙasƙanci. Ƙila ma akwai abin da ta yi aka haɗa su da ita su ƙarata. Allah ya kiyaye shi da kwaso abin da za ta kawo ƙarshen su. Dan ga dukkan alama yarinyar ba diyar arziki ba ce, ta tsiya ce. Tana zaune daga falo tun da Sajiya suka tafi suka bar ta, sallah kawai ke ɗaga ta. Ta yi kuka har ta ji ta daina jin hawaye. Haka kawai ta rasa nutsuwarta tunda aka ce an ɗaura auren da take so a ɗaura ɗin. Sai ta ji kamar an sa ƙarafuna ne an sarƙafe ta da su. Sai ta ji tamkar wani yankin azaba da bata taɓa fuskanta ba ne aka yanko mata cikin rayuwarta. Burinta kawai ta yi farin ciki, burinta ta yi rayuwa mai kyau. Har ta yi amfani da damar da ta samu ta taimaki mahaifiyarta. Menene laifinta? In ta tuna yadda ta bar gida babu sa albarka kowa nata sai ta ji kamar ta kurma ihu. In ta juya ta juya ta ga babu abin da za ta ɗaga yau a gidan, ta ce daga danginta yake, sai ta ji sabon kuka ya sarƙafe ta. Tana cikin wannan yanayi ta soma jin bugun ƙofa tamkar za a ɓalla. Da farko ta matuƙar tsorata inda ta takure wuri ɗaya tana kuka sosai. Sai kuma ta soma jin muryoyinsu. Ba za ki buɗe mana ba ne don iyayenki, 'yar gidan matsiyata? Ko in je in ce wa ita uwar mijin naki kin ce ba za ki buɗe ba. Ta ji ɗaya muryar na cewa, babu a house ai dole a yi kamas an jira ƙwai AC. Wallahi ko ki buɗe ko yanzu kika aiki da cika. Dan cikin daren nan ba za ki kwana a gidan nan ba. A razana ta miƙe tamkar wacce ƙwai ya fashewa ciki ta nufi ƙofar ta buɗe, suka hankaɗo ƙofar. Har suka haɗa da ita ta baya ta da zaman 'yan bori a ƙasa. Kin ga ido a soye kamar na gyaɗa marau-marai. Mu je mu tafi dangin tsiya. Miƙewa ta ya tsorata bata iya magana ba saboda tsabar kaɗuwa har zuwa mota. Banda zaginta da zuri'arta babu abin da suke a motar har suka isa gidan Hajiyar. Ta gane gidan inda aka kawo ta ne ta gaida maman shi da ke sha musu ƙamshi. Bata ƙara firgita ba sai da suka gurfanar da ita gaban Hajiyar. Ke me kike yi a gidanku?
Hajiyar ta zazzaro mata idanuwa cikin tsare gida sosai. Jikinta ne ya ɗau rawa, salatin da take son yi ma kasawa ta yi. Cikin tsoro tana kallon Tahir, irin kallon ka taimake ni. Dan yanda suka yi mata kamar mala'iku. Sai ta rasa ya za ta yi. Babu. Ƙarya kike munafuka, babu ɗiyar kirkin da za a yi mata wannan auren jeka jeka ta gani. Aure a tsiyace daga ke sai sadakinki aka turo ƙeyarki dan samun wuri shine har kika wani bararraje. Wato kin samu mai kuɗi ko? Na ce uban me kika yi a gida? Wallahi ban yi komai ba. Tahir ne ya ce Hajiya please ki yi haƙuri, ba ta komai ba. Laifinta shine kawai dan ta ce ni take so kuma ni ma ina son ta. Ta asirce ka dai, wato kangare wa iyayenki kika ko? Kai kuma har da jin daɗi. To kai ma kenan nan da kwanaki kangare maka za ta yi. Ke, ta saurin dagowa, kin ga wannan? Ta nuna Zulfa, ita ce uwar gidanki. Ko da shike dama kin santa, a ɗazu ko da wasa. Kin santa a ɗazu, ko da wasa ta kawo min kukanki wallahi tsaf zan sa bulala in zane ki. In kin ɗauka wasa ne to ki gwada. Idan ma ba Anti Zulfa da haƙuri ba, ai ni wannan in kishiya ta ce. Wallahi a zaune zan zaune ta, sai dai buzunta. Raliya ta faɗa. Ina ƙara gargaɗin ku, Tahir. Tahir, na rantse na same ka da cin zalin ‘yar uwarka akan wannan karan kaɗamiyar, za ka yi kuka da ni. Ku tattara ku tafi ku bani wuri. Ta ƙara shi tana sake hakincewa akan kujera. Zulfa da tozarcin ya mata yawa ta miƙe kada ita ma ta samu rabonta. Ta fita sai da suka zo dab da shiga mota ta dube ta ce ki yi haƙuri. Marin da Tahir ya sauke mata ne ya katse ta sosai a nan da kwakwalwar take neman juyawa ta sake burkicewa. Duk wa ya janyo ba ke ba, munafuka uwar haɗa wuri. Za ki gani a ƙwaryar tuwonki. Ta buɗe gaba ya kama hannun Afnan da ke ta rawa ya sanya ta ciki. Zulfa'un ta buɗe baya ta shiga da yaranta, ya ja suka fice daga gidan. Yana ta masifa. Babu wanda ya tanka shi, har Afnan da ta ishe shi da kuka ya daka mata tsawa, na ta bar shi ya ji da abin da yake ji. Sai bayan ya yi tsawar kuma ya sassauta murya. Ki yi haƙuri mana Pretty. Hajiya haka take, har mu bata bari ba, idan kika yi haƙuri komai zai wuce. Yanzu in mun tafi gidanmu, ba sai kin sake ganin ta ba ma? Shiru ta yi ya sanya hannu ya kamo nata. Ko dan ta ce in haɗa muku gida da Zulfa'u ne kike wannan kukan? Kukan ta ci gaba da yi abinta, ita kuma da wannan kaddarar ta fara. Ganin kamar ran shi ya soma ɓaci har ya fara faɗa. Ki yi haƙuri na ce mana Afnan, ita ɗin uwa ce dole mu mata biyayya. Na san na yi alƙawari ba zan haɗa ki da kishiya ba, amma kuma ga yanda abu ya kasance. Ki yi haƙuri zan lallaɓa ta daga baya sai mu koma, kin ji? Kai ta gyaɗa duk da wani ɓari na zuciya tana tuna mata. Ai ba ta yi haƙuri da nata uwar da zaɓinta ba, yanzu dole za ta yi haƙuri da uwar miji. Har suka isa gidan ba ta yi magana ba, sai bin wajen take da kallo. Bata ce komai ba, sauka suka yi ya riƙe hannunta suka nufi babban falon. Zulfawu na biye da su a baya bata ce uffam ba. Shigar su babban falon sai da ta so firgita. Ba za ka ce gidan ba ne daga waje, tunda akwai fenti, flowers da motoci masu ɗan kyau har biyu, bayan wanda ya kawo su. Sannan ƙofofi da windows ɗin gidan gabaki ɗaya cikin tsari suke. Cikin ne kam dai ba kanta, kujerun sun zama sai a hankali sun yayyage ga dattin jiki. Ga ginin shi ma duk yayi ciɗin-ciɗin, duk zane ne. Daga na charcoal sai na chalk, kaca-kaca. Duk babu wani kyan gani. Duk ga abubuwa nan sun bushe. Kai ba za ka ce gidan ne daga waje ba. Amma dai ga AC nan tana aiki. Bedroom ne ɗaya ciki suka nufa yana riƙe da hannunta.